Amma in kun yadda an zuba muku tarihi kaɗan, in ba ku yadda ba kuma mu rera Ƙur'ani mu ci gaba. Za mu yi gasa, wanda suke so su a rera Ƙur'ani su ɗaga hannu. To wanda suke so a yi tarihi su yi tasbihi mu ji. To suna so a yi tarihi, lalle kuna da wayo. To bari ku ji, suka ce Sahura ɗin a kalman Turanci su Nasara haka suke kiranta da Yahudu, Sahura. Amma Nasara suna kiranta, a Larabawa suna kiranta Sahuriya. Kun gane? Ko Sahura, Sahura'u, haka suke kiranta. Da Hausa mu muke kiranta Sahura, ba haka ba? To suka ce wannan mata, wannan ya ɗin baƙa ce, amma baƙa ba baƙa irin can baƙa ba, baƙa irin kalan Ethiopia, irin kalan Eritrea, irin kalan mutanen Misira, irin kalan baƙaƙe na mutanen yankin su Morocco. Amma su ga yadda Yahudu, don tarihi ya kasu kashi uku, in kuna son fitar da labarin yayi da kyau, sai na ba da yadda Yahudu suka faɗa, in ba da yadda Nasara suka faɗa, sannan in ba da dakka-dakkan malamai na addinin Musulunci yadda suka faɗa. To yanzu in faɗa duka ukun ko in faɗa guda ɗaya? In faɗa na Nasara da na Yahudu, sannan in faɗa na Musulunci. To ga na Yahudu, ga tarihin Yahudu za mu yi. In na je gwajin shi ne birki, sai kuma in ɗauko na Nasara in yi birki, sai in ɗauko na Musulunci. Abinda suka ce, Yahudu suka ce ita Sahura, don haka suke kira sunanta. Amma Larabawa ne, in muka zo kan Larabawa kuma za mu ce Sahuriya, su za mu faɗa Larabawa haka yadda suke kiranta. To yanzu muna kan Yahudu, Sahura, ko Nasara, Sahura. Suka ce baƙa ce. Ina wannan bawan Allah da yake ƙasasi, wani bawan Allah wanda Annabi Musa da ya gudun hijira ya zo gidan, a gidan ya fara sauka, ya zauna a Madayana, zai fita aka ba shi ya babban, ba an ba da ya ba? To suka ce babban 'yar nan ba 'yar shi ba ne, ya ce ta tsintuwa. Kun gane? Duk da Yahudu a littattafansu, in kun duba mafi yawan tarihin Yahudawa, sun fara ɗaukawa ne daga Annabi Yusufa ko Annabi Yaquba. A rubuce-rubucensu ba sa ba da ƙarfi.